Kano to Jidda, babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nan aka buɗe su Shirem ƙofa suka firfito. Shirem kallon garin kawai yake, yana mamakin ta yadda Suhaima za ta iya rayuwa a cikin shi. Lambar Rabi'u aka fara kira. Da sauri ya fito tsakiyar filin yana ɗaga hannunsa. Ƙofar fadar mai gari kuwa ta cika damƙam da mutane 'yan ganin ƙwaƙwaf. Su Lantana ne a gaba-gaba. Ta baro Suhaima gadin gidan. Shi ko Baffa baya nan, ya je ɗaurin aure kwanar Ɗangora na yarinyar abokin shi. Shirem ganin Rabi'u a matsayin wanda ya san inda Suhaima take, da sauri ya kamo sa ya riƙe yana tambayar shi tana ina. Duk yadda aka so ya kwantar da hankalin shi, abin ya ci tura. Da yake gurin akwai hayaniya, shi yasa ba a jin me suke faɗi ba. Ba musu Rabi'u ya miƙe yayi gaba. Su Shirem suka mara masa baya. Escort, sojoji, 'yan sanda duk sun rufa akan Shirem. Haka suka nufi gidan su Suhaima a ƙafa da yake ba nisa. Su ma zugar jami'ar gari sai suka mara musu baya don ganin ƙarshen alewa. Ai Lantana tunda ta ga an yi hanyar gidansu ta runtuma da gudu, har faɗuwa take tana tashi. Don ita duk a zatonta sabis ɗin ne ya faɗo a gidan. Har suka iso ƙofar gidan, tun kan a yi magana Lantana ta ware murya tana faɗin, "Allah mun gode ma, sabis a gidanmu. To gaskiya mu dai ba siyar muku za mu yi ba, sai dai mu ba ku haya duk shekara." Ba wanda ya bi ta kanta. Rabi'u na shirin shiga gidan kiran Suhaima, sai ga ta ta ɓullo daga wata kwana, ta dawo daga gidan su Hanne ɗebo shanyarta. Shirem ya tambaya, "To ina take?" Rabi'u cike da fara'a ya nuna masa Suhaima da ke tafiya kanta a ƙasa, burinta kawai ta shige gida. Ai ko a cikin mayen giya in ya ganta zai gane ta. Da gudu ya je ya sha gabanta, escort na bin shi a baya. Suhaima bata lura ba, sai kawai jin ta tayi a ƙirjin mutum. Ƙamshin turarensa ne ya shaida mata ko waye ya rungume ta. Amma sabida ta tabbatar ne yasa ta ɗago idanunta don ganin shi ɗin ne ko kuwa. Tana ɗago ido ta sauke su akan fuskar Shirem da ke zubar da ƙwalla. A ruɗe take kallon shi, tana tunanin ta yadda aka yi ya zo. Kamin ta yi wani yunƙuri, sai ganin shi tayi tsugunne akan gwiwar shi a gabanta. Ya haɗa tafin hannun shi guri guda yana kuka yana neman yafiyarta. Jikinta ne ya kama ɓari, bakinta na rawa sanda ta waiga ta ga dubban mutanen da ke gurin suna kallon su. Suhaima tausayin Shirem ne ya ziyarci zuciyarta, ganin yadda bai damu da masu kallon shi ba, bai damu da matsayi da muƙaminsa ba. Ya zube akan jar ƙasa a gabanta yana kuka. Ita ma tsugunnawa ta yi, ta haɗa goshinta da nashi suna kukan. A haka Shirem yake neman gafararta. Kai kawai take ɗaga mishi alaman ta yafe mishi. Sabida tsananin murna, jawo ta yayi jikin shi ya rungume yana kukan murna. A hankali yake shafa cikinta. Jin hakan ne yasa ta fahimci cikin jikinta yake nema. Hannun shi ta ja suka shige cikin gidan. Wayyo Lantana rasa abin yi tayi, har bigewa take yi gurin bin bayan su zuwa cikin gidan. Tawagar gwamna fadar mai gari suka koma, su kuma sauran mutane so suke su ji waye Shirem a gurin Suhaima. Aiko nan fa Rabi'u ya shiga masallaci ya sa lasifika yana shaida musu mijin Suhaima uban 'ya'yanta ne Shirem. Lantana sai da cikinta ya kaɗa don kiɗima. Suhaima riƙe da Shirem har zuwa ƙofar ɗakinta, inda su twins ke zaune a tsakar ɗakin suna wasa da kayan wasan su. Suna zuwa tayi masa nuni da su. Su ko kamar sun san shi, a tare dukansu suka rarrafo zuwa gare shi. Kallon Suhaima yake yana kallon su. Jikin shi kamar mazari ya zube a ƙasa suka ƙaraso jikin shi. Rungume su yayi ƙanƙam a jikin shi. Sannan ya kife kansu a ƙasa yayi wa Allah sujjada yana kuka yana faɗin, "Astaghfiruka wa atubu ilaika, wa atubu ilaika." Kuka yake sosai a sujjadar. Sai da su twins suka fara kukan sun gaji sannan ya ɗago yana jijjiga su. Su ko sai shafa bakin shi suke irin wasan nan na yara. Sumbatar su kawai yake yana dariya. Lantana ce ta zo ta tsaya a kansu ko kunya babu. Ganin hakan ne yasa Suhaima ta ja Shirem suka shige cikin ɗakin ta turo ƙofar. Wani baƙin ciki ne ya tokari zuciyar Lantana. Maimakon ta bar gurin, kujera ta jawo ta zauna ta kasa kunne a bakin ƙofar don ta ji me za su ce. Shi ko Shirem bin ɗakin kawai yake da kallo, Yana tunanin ɗakin kwana ne koko ɗakin aje tarkace. Kasa yin shiru yayi, dubansa ya kai gurin Suhaima ya ce, "Habibati, me kuke yi a nan? Ba kya tsoron ginin ya faɗo a kanku zaki bar su a nan?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Wannan ɗaki na kenan. Tunda ka kore ni a cikinsa nake rayuwa har zuwa sanda na haifi 'ya'yanka muka ci gaba da rayuwa tare a ciki." Ajiye su twins yayi, ya jawo ta jikin shi ya rungume yana kuka, yana neman gafararta. "Habibati, ki yafe ni, na cutar da ke sosai. Wannan ɗakin da garin da jihar da ƙasar gaba ɗaya ba su dace da ke ba. Ko baki faɗa min ba, Habibati, jikinki ya nuna min kina cikin wahala da ƙunci na zamanki a nan. Ki gafarce ni." Ita ma kukan take yi, suna rungume da juna. Baƙin ciki ƙaruwa yayi a gurin Lantana, sabida abin da ta so ji ta kasa ji, sabida ba da Hausa suke maganar ba. Su twins ganin iyayensu na kuka ne yasa su ma suka fashe da kukan. Da sauri suka saki juna suna ɗaukan su suna musu wasa. Ranar gari ko ina ya ɗauka Suhaima mijinta ya zo, ɗan sarkin Makka. Ko da tawagar gwamna da minista suka buƙaci Shirem ya taho su tafi, fafur ya ƙi amincewa, sai ya ɗanɗana irin zaman da iyalin shi suka yi a garin. Hakan ne yasa aka baza jami'an tsaro lungu da saƙo na garin. Ƙofar gidan su Suhaima ko cincirindon jami'an tsaro ne. Sai da magariba Baffa ya shigo garin. Ganin jami'an tsaro ta ko'ina har tsorata shi yayi. Sanda ya iso ƙofar gidan shi ko ba ƙaramin mamaki ne ya kama shi ba. Ganin an tsaida shi ana checking ɗin shi sai ka ce ɓarawo. Sai da suka gama bincike shi tas sannan suka bar shi ya shiga cikin gidan. A tsakiyar gida ya samu Lantana, sai Safa da Marwa take yi. Tana ganin shi tayi sauri ta nufe shi tana faɗin, "Gwanda da Allah ya kawo ka. To ga 'yarka nan da wani ƙato a cikin ɗaki suna iskanci. Nayi na yi su buɗe ƙofar sun ƙi." Cike da mamaki yake kallon ta, dan shi gaba ɗaya kanshi ya kulle. Suhaima jin sallamar Baffa ne yasa ta shaidawa Shirem ga mahaifinta ya dawo. Don haka buɗe ƙofar suka yi suka fito, gurin shi suka nufa. Baffa ido kawai yake warewa na ganin Balarabe a gidan shi. Kallon shi yake kallo irin na ƙurilla. Take ya hango kamannin jikokinsa a fuskarsa. Hakan bakinsa na rawa ya ce, "Suhaima, ko baki faɗa min ba, wannan shine uban su 'yan biyu wanda ya yi miki cikin su." Cike da fara'a ta ce, "Baffa, wannan shine babban ɗan sarkin Saudiyya, kuma shine ake sa ran zaman shi sarkin ƙasar bayan mahaifin shi. Aikatau na je gidansu, mahaifinsa ya haɗa ni aure da shi har muka samu cikin su twins. To wata 'yar rashin fahimta ce ta shiga tsakanina da shi, shine dalilin da yasa na dawo gida. To gashi ya zo nema na da kanshi yanzu." Kan bura uba, wallahi da sake, ƙarya kike baƙar munafuka. Mu za a munafunta? A gidan uban wa Balarabe yake aurar baƙar fata? Ai ɗan sarki ko na lamin ƙwai ne ya fi ƙarfinki, bare na ƙasar da babu irinta. Ki ce kawai kwartonki ne yayi kewarki ya biyo bayanki, cewar Lantana tana wani jijjige-jijjige. A karo na farko da Suhaima ta yi sha'awar ba Lantana amsa, inda ta ce, "To ai dama Lantana, in kika dubi tsarina, shi kanshi ɗan sarkin Lamin ƙwai ɗin ya san na fi ƙarfin shi. Ki dube ni da kyau, ko a masarautar Kano sai dai ƙaddara. Ɗan sarkin Saudiyyan dai shine daidai da ni, kamar yadda kika gani. Kuma ko da a ce kwarton nawa ne shi, ai ina ga ya cancanci yabo tunda har ya san mutuncin bariki ya iya biyo ni har nan, ko da kuwa kowa bai yaba masa ba, ke ya dace ki yaba masa, sabida ya nuna sana'arki ta da tana da muhimmanci." Lantana tsananin mamakin Suhaima ne ya hana ta magana, binta kawai take da ido. Shirem gaida Baffa yayi, Suhaima ce ke fassara masa. Cike da mutunta juna suka gaisa. Lantana ɗakin ta ta shige jiki a sanyaye, dan bata taɓa tsammanin Suhaima ta san ita tsohuwar karuwa bace. Gaba ɗaya ji tayi ta gama tozarta ta. Sai dare suka bar gurin Baffa suka nufi ɗakin Suhaima. Shirem dama shi duk ya ƙosa su bar gurin sabida wasu ƙwari da suke cizon sa da bai san ko na menene ba. Yana sauro. Suna shiga ɗakin, famfas Suhaima ta sauya wa su twins, ta sa musu overall ta kwantar da su akan katifan su masu gidan sauro. Dama tun suna gurin Baffa suka fara jin bacci, don haka suna kwanciya baccin su suka yi. Shirem duk inda Suhaima ta yi binta yake da ido.
Wata zazzafar soyayyarta ke kama shi. Katifarsu ta gyara, ta saki net suka kwanta. Asuba ta gari. Da asuba ta ɗaura ruwa a cikin risho da ya tafasa ta sirka ta kai musu toilet. Shirem sai a gurin wankan ne yayi dana sanin yin wanka a garin, musamman idan ya ɗaga idon shi ya ga taurari da farin wata suna kallon shi yana kallon su, ga wasu murguza-murguzan ɓeraye da ke kai kawo a cikin bayin. Da ba don tare suka shiga wankan ba da wallahi ba zai iya yi ba. Suna shiga ɗaki ya dube ta ya ce, "A irin wannan yanayin kike rayuwa? Da na so na rama wa kura aniyarta na yi rayuwa tare da ku a nan, amma wallahi yanzu ba zan iya ba. Rayuwar ta yi muni da yawa. Wallahi idan na yi sati a nan ina ga zan iya mutuwa. Kuma barin ku ku sake zama a nan shi ma sabuwar cutarwa ce. Don Allah ki ce wa su Baffa su shirya cikin daren nan, gobe da safe za mu wuce tare da su gaba ɗaya." Tsananin farin ciki Suhaima bata san sanda ta yi wani ihu ta rungume shi ba. Kayanta ta saka sannan ta nufi ɗakin su Baffa ta ƙwanƙwasa. Baffa ne ya fito yana tambayar ta, "Lafiya dai ko?" Baffa ya ce, "Ya ce ku shirya sabida safe za mu wuce Saudiyya gaba ɗayan mu." Daga cikin ɗaki muryar Lantana na jiyo tana faɗin, "Mu shirya fa kika ce, nufin ki har da ni za a tafi Saudiyyar?" "Dukan mu za mu tafi," ta bata amsa. Barin gurin ta yi ta wuce ɗakinta. Shi ko Baffa saboda murna ya gaza cewa komai. Ko da ta koma a zaune ta samu Shirem ya tasa su twins a gaba yana kallo. Ko da Suhaima ta ce ya kwanta ƙi yayi, sabida a ganin shi ɓerayen nan za su shigo ɗakin. Daga shi har ita a zaune suka kwana rungume da juna. Washegari tun asuba sun gama shiryawa. Lantana ce tsugunne gaban Suhaima tana kuka tana neman gafararta. Suhaima tayi tayi ta tashi amma ta ƙi tashi. Kuka kawai take, gaba ɗaya ta gama muzanta. Sai da Suhaima ta saka mata ta ɗago sannan ta tashi. Gurin Baffa ta nufa, shi ma tana kuka tana neman gafararsa. Suhaima da sauri ta nufi gidan Maman Hanne ta ce su shirya su ma. Wayyo daɗi, Maman Hanne kuka ta rushe da shi. Ai ko ba musu suka kimtsa kayansu. Ta dawo gida kenan ta ci karo da Rabi'u cikin wata galleliyar mota yana dariya. Fitowa ya yi har da russunawa gurin gaishe ta. Sannan ya ce, "Ai jiya ministan cash ya bani miliyan 10 sabida ni ne na sanar da su inda kike. Shi ne na je na siyo wannan amaryar motar. Kuma an ce in shirya yau za mu keta hazo." Ya ƙarasa maganar yana dariya. Sosai Suhaima ta yi mamakin yawan kuɗin da aka saka ga duk wanda ya nemo ta. Murna ta taya Rabi'u sannan ta shiga gida. Da kullin kayan Lantana ta ci karo a zaure a cikin rigar fulo za a Saudiyya. Rigar fulo za a Saudiyya. Dariya ce ta kama Suhaima amma sai ta danne. Ko da ta shiga cikin gida samu ta yi Lantana na ba da sautin a siyo mata batir da za ta dinga sawa a torchlight ɗinta in ta isa Saudiyya. Sabida matsalar ɗauke wuta ka je kai ta lalube a cikin duhu. Suhaima cewa ta yi tana dariya, "Wai ke wa ya faɗa miki ƙaramin guri zaki da kike ta wannan hidimar haka? Kar ma a kai ta da nisa. Yanzu gidan mai gari ba wuni suke su kwana da wuta ba sabida suna da sola. To shine zaki Saudiyya kike tunanin ɗauke wuta?" Ta ƙarasa zancen tana dariya. "Bari dai in je da abuna, kar in zo ina da na sani," cewar Lantana tana dariya. Ƙarfe 8 na safe jiniya ta cika garin. Mutane kowa ya zo kallo. Abin gwanin sha'awa. Motar da ya fi kowacce girma da tsada Shirem da Suhaima da twins ɗinsu su ne a ciki. Mai bi mata Baffa, Lantana, Innar Hanne da Hanne da Habu ƙanin Suhaima da Rabi'u. Sai sauran motocin jami'an tsaro ne. Ta windo Lantana ta miƙo wuyanta to tana yi wa mutane bye bye. Faɗi take, "Hi! Mu fa za mu Saudiyya mu haye ruwan Zamzam." Da ƙyar Baffa ya jawo ta ta zauna. Sannan aka ɗaga gilas ɗin motar. Suka kama hanya, mutane sai ɗaga musu hannu suke yi. Ƙarfe 9 suka isa airport na Kano, inda suka tadda mai girma gwamna yana jiran su a can. Daga nan sallama suka yi suka nufi cikin jirgi. Wayyo idanuwan Lantana kamar goruba. Kamar goruba. Sai da aka tamke ta da belt sannan ta ji dama-dama. Ko da suka isa Abuja sai da suka je fadar shugaban ƙasa tukunna suka musu godiya sosai. Cike da fara'a mai girma shugaban ƙasa.
Alhaji Najibullah Aliyu ya kai dubansa gun su twins ya ce yana taɓa kumatunsu, "Ashe ku ne kuka wa Abba ƙwari ya gigice ya taho neman ku?" Dariya dukansu suka yi. Daga nan rakiyar shugaban ƙasa ya musu zuwa airport, inda jirgin da Shirem ya zo a ciki yake ijiye yana jiran ranar komawarsa. Sallama suka yi suka shige ciki. Jirgi ya ɗaga da su zuwa ƙasa mai tsarki.